عبد الواحد بن أحمد المريحي قال أخبرنا أحمد بن عبد الله النعيمي قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا يحيى بن محمد بن السكن قال حدثنا محمد بن جهضم قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمر بن نافع عن أبيه عن ابن عمر قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر. قال صلى الله عليه وسلم ya farlanta zakar fidda kai a ba da sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i ɗaya na alkama, ala al-hurri wal abd, ga ɗa da bawa, wa zakari wal unsa, da ɗa da namiji da mace, wasagiri wal kabiri, da kuma babba da yaro, min al muslimina, daga cikin musulmi. Wa amara biha, an da ita kafin mutane su fita sallah. Shine ake cewa a ibada, dukkan ibadar da ake yin ta daidai wa daida tsakanin babba da yaro, da bawa da ɗa, da mace da namiji, sai zakatul fitr. عن الضحاك عن نافع. وفيه دليل على أن صدقة فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan yana nuna cewa zakatul fitri farilla ce, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan dama da cewa ya farlanta abubuwa, ya sunnanta wasu. Wa huwa qawlu Ata wa Ibn Sirin wa ammati ahli al-ilm. Gaba ɗaya malamai sun tafi akan wajibci. Wa dhahaba ashabu ar-ra'yi, amma ahnaf su sun tafi ila annaha wajiba laysat bi fariida, suka ce wajiba ce ba farilla ba. Su a wajen ahnaf suna da magana dangane da bambanci tsakanin wajibi da farilla. Sauran malamai ce wajibi ne, farilla ne, sai ce duk ɗaya ne. Amma su ahnaf akwai bambanci. In sun ce wato ainihin abu wajibi ne, yana da bambanci da abin da suka ce farilla ce. Da su sun ce zakatul fitr wajiba ce ba farilla ba. Me yasa? Wal wajibu indahum ahattu rutba min al farida, domin wajibi su a wajen su bai kai ƙarfin farilla ba. Yadda suke bambancewa, sai su ce abin da dalilin wajabcin ta fito ta faɗi wajibcinsa, wannan farilla ne. Amma abin da aka samu hanya ɗaya ce ta zo, nassin hadisi guda ɗaya ne ya zo ya faɗi abin nan wajabcinsa, zai ce wannan wajibi ne. Kuma suna nuna cewa wajibi ne, amma wajabcinsa bai kai ƙarfin farilla ba, abin da aka ce masa farilla ne. Wa fihi dalilun ala anna milka nisabi laysa bi shartin li wujubiha. Sannan hadisin yana nuna cewa ita zakatul fitri
A maganar wato mallakar nisabi, duk maganar zakka da aka yi a baya, sai da aka yi maganar cewa sai ta kai kaza sannan za a fitar da zakka ne mallakar nisabi. Amma zakatul fitri ba a maganar mallakar nisabi. Laysa bi shartin li wujubiha, ba sharti ba ne wajen wajibcinta, bal hiya wajibatun ala al-faqir wal ghani, mawadaci da mabukaci duk gaba ɗaya tana wajaba a kansu. Wa qawl Sha'bi wa Ibn Sirin wa Ata wa Zuhri wa Malik. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i yake cewa idza fadla an qutihi wa quti iyalihi li yawm al-eid wa laylatihi, in dai aka samu gwargwadon saura a cikin abincinsa da abincin da zai ciyar da iyalinsa ranar idi da daren idi, qadru sadaqatul fitr, abin da zai rage ya zama ya kai gwargwadon da za a ba da zakar da kai, yalzamuhu sadaqatul fitr, to dole sai ya ba da sadaqatul fitr. Wa kadhalika qala Ibn al-Mubarak wa Ahmad wa qala ashab ar-ra'i, amma su ahnaf suka ce la tajibu illa ala man yamliku nisaban, a ba za ta wajaba ba sai akan wanda yake shi ma yana da nisabi, ya mallaki nisabi. لأن من حلت له الصدقة لا تجب عليه صدقة الفطر. To sun ce wanda to za a ba shi sadaka, to ya shi kuma a wajabta masa shi ma ba da sadaka. Wal haddu fi dhalika indahum milkul mi'atayn, a wajen su suna nufin cewa mutum sai ya mallaki wannan dirhami 200.
Wa fihi dalilun ala annahu yajibu ada'uha 'an as-saghir wal majnun. Hadisin kuma ya nuna cewa ita zakar da kai za a fitar wa da wanda yake yaro ƙarami. A yawancin ibadu sai mutum ya balaga, amma ita har yaro ƙarami za a fitar masa. A waɗanda suke cewa har ɗan da yake ciki ma ana iya lissafa shi lokacin sai ya haura wata a fitar masa da zakar da kai. Maganar da ake yi na cewa yaushe ne wajabcinta yake kamawa, yaushe ne wajabcinta yake farawa, malamai suka ce abin da yasa malamai suke tattauna wannan matsala cewa wasu ce wajabcinta yana farawa daga faduwar ranar ƙarshe 29 ko 30 na Ramadan, wasu wajabcinta yana kama ne daga huɗu alfijir ranar na ranar sallah take zama wajibi a kan ce. Me yasa malamai suka tattauna wannan matsala cewa yaushe ne wajabcin da yake farawa? Aka ce saboda jaririn da za a haifa. Saboda jaririn da za a haifa, an haife shi ne kafin wajibcinta ko ba a haife shi ne bayan wajibcinta? Saboda shi ma jaririn za a fitar masa idan an haife shi kafin wajibcinta, to ta hau kansa, sai an fitar masa. Sai dai an haife shi bayan wajibcinta, yanzu shi ya zo ya tarar lokacin ta ya wuce, za ce wannan ba wajibi ba ne, sai an fitar masa. Wal majnun, da wanda ma baya cikin hankalinsa. Wa amman ataqa as-sawma aw lam yutiq, haka nan wanda ma ya iya yin azumi da wanda bai iya ba, mana ba sai wanda ya azumi ba ne kare, wanda ma shekarunsa sun kai ba zai iya azumi ba zai fitar, wanda rashin lafiya ya sa bai yi azumi ba shi ma zai fitar da wannan zakar. روي عن علي أنه قال، رويت علي بن أبي طالب رضي الله عنه يشي: صدقة الفطر إنما تجب على من أطاق الصوم. صدقة الفطر أي لنا وجب لكي أكون وندا أزمي يا وجب أكاس. Ai sanadin ma maganan akwai maganganu a kan wani. ويجب على المولى أن يؤدي عن عبيده، mai gida wajibi ne a kansa ya fitarwa da bayinsa da suke aiki a ƙarƙashinsa ko kuma bayinsa da ya mallaka. Wa ima'ihi, bayi maza da kuma ga bayi mata, almuslimina, waɗanda suke musulmi daga cikinsu, shahidihim wa ghaibihim, waɗanda suke nan a gida da wanda ya tura su aiki ba sa gari, sawa'un kanu lil khidma aw lil tijara, waɗannan bayin da suke a wajen su ne masa hidima ne kawai ko kuwa ya siye su ne don yin kasuwanci. Fa alaihi fi raqiqi tijarati sadaqatul fitr, to inda ya sai bawa da yake ya ajiye shi saboda kasuwanci, in lokacin zakar da kai sai ya lissafa waɗannan bayin ya fitar musu. Wa zakatu tijara, wato kaman zakar abin kasuwanci, yadda zai fitar da zakar kasuwanci haka zai fitar musu. Wa huwa qawlu Zuhri wa Shafi'i wa akthar ulama, wannan shine maganar mafi yawan malamai. Wa dhahaba ashabu ra'i ila annaha la tajibu ala raqiqi tijara, amma ashabu ra'i su sun tafi akan cewa wancan ai kamar kayan kasuwanci ne, saboda haka ba ya sai su ba ne dan amfanin kansa, saboda haka zai zama zakkan su zakkan kasuwanci ce kawai za ta riƙa biyowa ta kansu, ba zai fitar musu da zakkan da kai ba. Wala tajibu ala al-muslimi fitratu abdihi al-kafir, baya wajaba kuma akan musulmi ya fitar da zakkan da kai wa wanda yake bawan sama kafiri. Yana da bawa ko da ne masa hidima, sai zama wannan bawan kafiri ne. Ya halatta mutum ya ƙi bawa wanda yake ba musulmi bai masa hidima, kamar yadda ko a matsayinsa na bawa ko a matsayin mai aiki, sai yana iya ɗaukar wani wanda zai masa aiki wanda ba musulmi ba. لقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث: من المسلمين، saboda faɗa annabi sama da ya ce daga cikin musulmi, kaga ya fitar da me? Ya fitar da kafirai. Wali annaha tuhratul muslimi ka zakatil mal, da wannan tsarkake musulmin ne shi kuma wannan innamal mushrikuna najas ko. يروى ذلك عن الحسن البصري وبه قال مالك والشافعي وأحمد. Sun tafi akan cewa bawan da yake kafiri Ba za a fitar masa da zakka ba. Wa qala Ata wa Nakhai tajibu ala al-muslimi sadaqatu al-fitr an 'abdihi al-kafir. Amma Ata bin Abi Rabah da Ibrahim an-Nakhai rahimahumullah su suna cewa wajibi ne musulmi ya fitar da bawansa zakar da kai. Wa bi qala Thawri wa Ibn al-Mubarak wa ashab ar-ra'i wa Ishaq. To ya za ku yi daga shi Annabi sau ya ce minal musulmi ne, sai ce to da nan ne nuqtatul khilaf. Minal muslimi na wannan sifa din sifar wace ce? Sifar mukhrijina ce ko sifar mukhrajina ce? Sifar mukhrijina. Ai sifar mukhrijina ne ba za a fitarwa da bawa ba. Ba mai me yasa ba su zama kuma sifar mukhrajina ba? Ko me yasa kace sifar mukhrijina ce?
An batu na kusa.
Ambatan
na kusa inda ka kusa aka bace.
Waye wanda aka ambata na kusa?
Su bayin aka fada wanda aka ambata din.
Ai aka ce abin nan wannan magana yake minal muslimina, ba sifa ne aka sifanta su bai dab da dab. Su waɗannan da suka bari suka ce sifa ɗin na mukhraji na ce. Waɗanda jamhur kenan su Imam Malik. Saboda haka shi sa in na mukhraji na waɗanda za a fitarwa sai su zama sai musulmi. Ana hurrun aw abdin zakar aw unsa min al muslimina, zakar da unsa da sagir da kabir da su zama cikin musulmi. Amma in aka ce min al mukhrijina, masu fitarwa kenan, ana umartar shi musulmi din ne. To da ba ana maganin ba kowaye wanda zai fitarwa da yake da shi a nasa to zai fitar masa ke ko kafiri. To da musulmi na minal musulmi na nan ba wanda za a fitarwa ake magana ba, masu fitarwa ake magana. To sai malamai suka gashi kashi, wasu suka fahimci cewa minal mukhrijina muslimina ɗin nan minal mukhrijina ake magana. Suka ce me yasa ma ya zama minal mukhrijina? Saboda ai abin al-hurru bal al-abdu was-sabi ai ba wannan la taklifa alai. Wannan yake nuna cewa waɗanda za su fitar ake magana. To idan waɗanda za su kaga su ne mukhrijina. Yanzu suka ce ai mukhrajina ake magana, su ne jumhur suka ce mukhrajina ake magana, domin wani riwaya ma ta zo ta nuna cewa har ya zo cewa da abin nan banda wanda yake illa an yakuna kafira. To amma wannan ziyada ce wacce take bata inganta ba. Saboda za a yi kallon cewa matsala ce da ake da saɓani a cikinta, wasu na ganin cewa za a zai shiga, wasu na ganin ba zai shiga ba. Sai in ka sami tahqiqin cewa minal muslimina wa ake sifantawa, mukhrajina ne ake sifantawa, hurrun abdun da unsa da zakar da sagir da kabir, muslimin muslimina ba zai zama kafiri ya fita shi. Idan kuma an ce mukhrajina ne ko mukhrijina ne, kaga minal muslimina al mukhrijina, in dai shi bai fitarwa musulmi ne ko umarnin ya hau kansa. Suka ce kuma hikimar zakka ba turatul mali ba ne, to shi kuma kafirin ai dukiyarsa ce, zai tsarkake dukiyar don in an yi sai da shi ai kuɗin zai da shanunsa zai mai da shi cikin dukiyarsa. To ya zama na ba kafirin yake tsarkakewa, me yake tsarkakewa? Dukiyarsa yake tsarkakewa. Wallahu a'lam. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا ظاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن عياض بن عبد الله بن سعد بن أبي سرح العامري أنه سمع أبا سعيد الخدري رضي الله عنه يقول، يا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه yana كنا نخرج زكاة الفطر صاعا من طعام. Mun kasance yadda al'amarin yake, muna fitar da zakar da ke bayan umarnin sama ya sun ɗabba, mun kasance muna ɗabbaka wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yadda muke fitar da zakar da kai sa'an min ta'amin, muna fitar da.
Sa'i na abinci, aw sa'an min tamrin, ko kuma sa'i na dabino, aw sa'an min sha'irin, ko sa'i na sha'ir, aw sa'an min aqidin, ko sa'i na cikwi. Sun cikwi yanzu shi ne nonon da ake busarwa da nasu, ko sa'i na cikwi ce allaban mutahajjir, aw sa'an min zabibin, ko sa'i na zabib, busasshen ilimi. Qala Malik, Imam Malik ya ce, wa dhalika bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallama, wannan da sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sa'in ya bambanta, akwai sa'in iraqi, akwai sa'in kamar mudun da ake awo da shi, akwai na Iraq, akwai na Shami, akwai Dimashqi, akwai Misri. Yana da ɗan bambanci wajen yawan abin da shi sai ce bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن عبد الله بن يوسف، وأخرجه مسلم عن يحيى بن يحيى، كلاهما عن مالك. وأراد بالطعام البرة. Abin da yake nufi da ya ce muna fitar da ita daga abinci, yana nufin albur, shi ma nau'i ne na alkama. Qala rahimahullah, Imam al-Baghawi rahimahullah yake cewa yajibu ikhraju sadaqati al-fitr min ghalibi quti amsalihi fi baladihi. Ya wajaba mutum zai fitar da zakar da kai ne daga mafi rinjayen abincin mutum kwatankwacinsa na garinsu. To shi ne abin da malamin su, mutum ya fitar da zakatul fitri daga abincin kwatankwacinsa na kutu baladi. Mana mutane suna bambanta a wajen yawan abincin da suke ci. Akwai mutanen da za a ga da wani da wani da wani, ko mai matsayin wani, mai matsayin wani, irin yawancin abincin su kaza ne a gari kaza. In suka je wani garin kuma wannan za a ga watakil irin abincin da su suke ci a matsayi kaza su ga in sun je wani garin sai mai matsayi kaza da yafi nasu ne yake cin wani abinci. Wani in suka je kuma su ga cewa sai masu matsayi na ƙasa da su ne can ma suke cin wannan abinci. Sai a ce aka ce abincin da yake kwatankwacin mutane irinsa galibi suke ci, to sai ya fitar daga wannan abincin. Kenan mu a nan ba wanda ya ce gero za a yi ta fitarwa ko dawa, saboda yanzu shine galibin abincinmu, ba shine galibin abincinmu ba, shine galibin abinci. Nan ce galibin abinci, abincin da aka mutane suka fi ci, dan yana bayuwa aka wasu su fahimci ma cewa kamar zakatul fitr ɗin nan nassi ne a fitar da ita da gero da dawa. Duk da gero da dawa ma yanzu ba da wasa suke ba. To da yana nufin irin abincin da mutane suke ci mafi yawa, to shine abin da za a fitar, kuma mafi amfani, kamar yadda Abdul Muhsin Al-Abbad yake faɗa cikin littafinsa na abin da yake cewa kamar a ƙasan su ya ce abin da yafi amfani ga mutane, ya ce sai mai ce shinkafa, ya ce saboda ita ba sai an nika ba, kuma hanyoyin da za a iya bi a sarrafa ta a ci yafi sauƙi, saboda ka tafi amfani ga mutane kuma tafi sauƙi. To mu ma a nan kusan abin da yake faruwa kenan. In kanu yaqtatuna habban yajibu fihi al-ushr, ya ce in suna cin abincin da yake na ƙwaya ne wanda ake fitar masa da ushri in an noma shi, aw tam ko dabino, aw zabib ko zabib. Fa in kana qutuhum lahman, idan tsara abincin su nama ne, aw habban la ushra fi, ko kuma dan itace ne wanda yake wato shi ba a cire masa ushiri, ya zama wani irin abu ne haka nan da suke yawanci ayaba ce ko lemo ko wani abu mai kama da haka. Kaga wannan ba a yi magana ushiri ba, ko da aka zo maganar su akan cewa in mutum ma yana noma su da yawa, to za a yi maganar noma ne kamar kasuwanci yake yi. Fa alaihi an yukhrija min ghalibi quti aqrabil bilad ilayhi, to sai duba mafi kusancin gari zuwa gare su, Waɗanda suke cin ƙwaya kayan abincin, menene abin da suka fi ci? To sai ya fitar da shi da wannan ala mazhabi Shafi'i, bisa mazhabin Imam Shafi'i. Wa ikhtalafa qawluhu fi jawaz al-aqiti idza kana dhalika qutuhum. Maganan Imam Shafi'i ta zo guda biyu idan ya zama abincin mutanen da suka fi ci cikwi ne. Wal hadith yadullu ala jawazihi, amma hadisi ya nuna halaccin yin haka ne. Wala yajuzu ikhraju ad-daqiqi wala as-sawiq, ce bai halatta a fitar da gari ko tsaki ba. Wannan saboda irin yanayin lokacin su ne. Amma yanzu da akwai saman bita, akwai gari dan Funtuwa da gari kaza, za a iya fitarwa da shi. A shi ma ya fi sauƙi ko? Ya fi sauƙi su ba sai sun je nika da sirfe ba. Walal khubz, ko biredi ko gurasa. Walal qima, jamhurin sun tafi cewa ba za a fitar da qima ba. A ce a lissa ba za a fitar, mutum zai fitar da sa'i 10 na mutane 10, ya ce kowane sa'i nawa ake sayar da shi, ₦1,000 ne, a ce fitar da ₦10,000 ya bayar. To duk jamhurin malamai sun tafi akan cewa la tajuzul qima. Sai a hana kawai suka tafi akan abin nan. Duk da cewa yanzu an samu wasu daga cikin malamai suna ba da fatuwan cewa za a yi fitar da kima, ko shekara 2 da suka wuce wasu daga cikin malaman Saudiya sun ba da cewa za a yi fitar da kima. So sun kalli kamar maslaha, bayanan da aka yi ta yi cewa wasu da yawa man an ba su siyarwa suke yi. Saboda haka in an ba su, in an siya ₦1,000 sa'i an ba su, in za su je su siyar za su siyar 800 ne ko 700 bakwai. Saboda haka zai zama kamar an sami asara kenan. To tunda an san ma siyarwa za su yi, to sai a ba su kuɗin kawai 1,000 ɗaya ɗin, maimakon a ba su abin da za su je su yi asara ne. To amma malamai suka ce waɗanda tuntuni akwai wannan matsala, tuntuni akwai waɗanda suke da wannan ijtihadi. Amma malaman da suka hana kima suke cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi ya san da kiman, ya san kuma akwai waɗanda za su buƙaci kuɗi ba kuma kayan abinci ba, amma bai ba da wannan daman ba. Saboda haka ba za a ba da wannan daman ba. Kuma kamar yadda ake faɗa cewa da a ce an ba da wannan daman tuntuntuni, da tuni ma ta juye ta koma kima ne. Da ma wanda sai da yawa mutane ba za su san cewa zakatul fitri ga yadda ake yin ta. Amma alhamdulillah da yawa an taso a gida ana yi ranar sallah, ana tashi da asuba, me ake fara yi? A fito da shi a yi ta aunawa, kana ganin mutum yana gani tun bai san menene ba ma har ya zo ya gane me shi ma, har Allah ya kawo lokacin da zai zo yana abin nan. Kowa ya taso ya gani ya sani. To da kima ne ake bayarwa ba, da duk wannan ba za ka san wannan abin ba. Kuma sha'ira min sha'airillah, wata sha'ira ce da na ibada da ake yi, kamar yadda za a je masallacin idi a taru, kamar yadda za a yi sallah kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Ita ma haka wani abu ne da duk wani abu ne da yake sha'ira min sha'airillah, ana so a gari a ringa ganin sa, ana so ana yi ana ganin sa, maimakon a zo a mai gurbin sa da wani abu wanda za a ce to ayin an yi maka za yayi. To in dai akwai yadda za a yi a yi wannan abin, ko da akwai makwafinsa, to a yi abin ya fi a ce a yi makwafinsa. Musamman kaga haka ake lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka sabai suke furfutarwa, gashi sun faɗa, kuma ba a ji a lokacin su suna fitar da kima din, sai daga baya ne aka yi wannan magana. Saboda haka a fitar da abinci shine abin da yafi, ba kima ba. In an samu cewa wani yanayi da aka duba aka ga cewa fitar da kiman yafi ko saboda bukatuwa, ana iya yin wannan. Amma wani lokaci da aka sami da aka yi an ba girgizan ƙasa cikin teku wanda aka yi tsunami, wanda yawancin Asian da ƙasashen Asiya suka sami wannan ibtila'in na girgizan ambaliyar ruwa, da yawan su suka mutu, suka shiga cikin tashi hankali, gidajen suka rugurguje. To akwai malamai da yawa a Gabas ta Tsakiya da suka ba da fatawar fitar da zakka daga gurinta ya halatta a lokacin nan, saboda buƙatar da musulmi suke da ita a wannan yankin tafi buƙatar musulmi a cikin wannan yanki. Saboda haka a ɗauki wannan zakkan wannan gurin aje a kai can ya halatta a lokacin. Har suka zo cewa zakatul fitri ma wanda yake da abincin da zai bayar da yawa da ko kuma wanda yake zai fitar da kima a lokacin, sai karɓi kima dan aje a kai waɗancan mutanen, domin su a lokacin waɗanda za a bawa ba za ma a kwatanta buƙatar su da buƙatar waɗancan musulmai din ba.
Kuma ya kalli manufar ta dama da zakka da zakafi da kai, duk manufofinsu shine mai taimakawa da fitar da ƴan uwa musulmi daga cikin kunci. Don ya sami irin wannan yanayin, babu da mu za a yi maganin kima ne. Wajawaza ashabul ra'i jami'a zalika. Ashabul ra'i ahnaf su sun halatta duk wannan, sun tafi akan yaki za a iya fitar da qima, za a iya fitar da khubz, za a iya fitar da sawiq, za a iya fitar da komai komai sun je sunan sa abinci ne za a iya fitarwa. To kuma wannan sau da yawa su idan musamman idan an zo majalil ijtihad, saboda ƙarfin fiqhun su zaka samu wasu abubuwan idan sun faɗa yana kawo wato sauƙi a cikin mu'amala, musamman abin da ya shafi mu'amala. Kaga a yanzu yanayin abinci da yawa ya furfuto, ta yiwuwa ma yanzu da ake magana ce wani bayar da shinkafa ma yana da wani nau'in abincin. To ya zai to bisa fatawansu za ka iya fitarwa da taliya da makaroni da couscous da fulawa da duk gaba da dankali da doya, duk za ka iya fitarwa da shi. To me an kalli manufan fitar da ita, me manufan ba dai ce aghnuhum ani su'ali fi hadha al-yawm, wa hana su wadatar da su ga barin su je su bara ko su shiga damuwa a wannan rana. To kuma yanzu mu kai ne nan watakil kotu baladin ka kake magana shinkafa, in an je wani wajen ba doya ba ce. Eh, to ka gani su ma za su fitar sai sun nemo shinkafa ko sai sun nemo abu kaza wanda aka yi magana kai, sai su fitar da wannan. Kai ma idan ya zama yanzu kai kana kayi noman doyan kana da ita da yawa, in za ka ci shinkafa sai ka je ka ɗin so shinkafa din. Wannan ya halatta in lokaci ya kai sai ka fitar da doya. Su waɗanda za ka ba su ma su ma sun samu wani sabon abu ko in wannan ya kawo shinkafa, wannan kai kuma ka kawo musu doya, sai su haɗa shinkafa da doya sai su dafa sai su ji daɗi. Sau da ka shi sa wani lokacin su a hana al'amarinsu yana da daɗi idan aka zo musamman a wajen abin da ya shafi mu'amalat. Wa fil hadithi dalilun ala annahu la yajuzu aqall min sa'in. Hadisin nan kuma da muka karanta na Abdullah dan Umar radiyallahu anhuma ya nuna cewa ba za a fitar da ƙasa da sa'i ɗaya ba. Min ayyi nau'in ukhraj aw akhraj, kowane nau'i ne na abinci ka fitar ba za ka fitar da ƙasa da sa'i ɗaya ba. Wa huwa qawlu jama'atin min as-sahaba, akan haka da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi. Wa Ishaq wa dhaba jama'atun min ashabin nabi wa ghayrihim ila annahu yajuzu min al-burri nisfu sa'in. Amma an samu cikin wasu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun tafi akan cewa za a iya bayarwa in burr ne, shine alqamhu shami, irin alkama sham. To in ita ce za a iya ba da nisfu sa'in, mudu biyu. Kaga mudu huɗu ne sa'i ko? To sai zama an ba da rabin sa'i din ya zama muddai ne, mudu guda biyu. Wala yajuzu min ghairi aqallu min sa'in, amma in dai ba shi ba, ba za a ba da kasa da sa'i ɗaya ba. Wa qawlu Thawri wa Ibn al-Mubarak wa ashabur ra'i, da su sun tafi akan haka cewa za a iya ba da rabi idan ya zama wato ainihin bur ne saboda darajansa, ko kuma irin sun yi amfani da wato irin awan da za a yi ko mudun da za a yi awo da shi. قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن الفضل الخرقي قال أخبرنا أبو الحسن علي بن عبد الله الطيسفوني قال أخبرنا عبد الله بن عمر الجوهري قال حدثنا أحمد بن عبد بن علي الكشميهاني قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا إسماعيل بن جعفر قال حدثنا داود بن قيس الفراء عن عياض بن عبد الله بن سعد عن أبي سعيد الخدري أنه قال كنا نخرج زكاة الفطر يوم الفطر صاعا من طعام. Mun kasance muna fitar da zakar da kai ranar sallah, sai mu ba da sa'i na abinci, aw sa'a min aqiqin, ko sa'i na cikui, aw sa'a min tamrin, ko sa'i na dabino, aw sa'a min zabibin, ko sa'i na zabib, aw sa'a min sha'irin, ko sa'i na sha'ir. Falam nazal nukhrijuhu hatta qadima alaina Muawiya min ash-Sham. Haka muke tai har sai wata rana da Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu anhu yazo Sham, yazo hajjan aw mu'tamiran, yazo aikin haji Ko ya zo umra. Wa huwa yawma idhin khalifa, a lokacin nan yana khalifa. To ya zo Makka ko Madina umra ko aikin hajji. Kaga shi ba nan ya zauna ba. Ya zauna ne a Dimashq, a Syria, a Sham, da lokacin khilafansa. Ya kuma yi haka ne saboda ya zauna ya yi gwamna a can shekaru, ya san mutanen garin sun san shi, ya san kwana da saƙo da lungu da halayya da ɗabi'u da masu nagari da mugwaye, duk nagarin na ya sani saboda shekarun da ya zauna a garin yayi. Kuma ya zo khilafansa ta zo lokacin fitina, an kashe Uthman bin Affan radiyallahu anhu a Madina. Aka ji an ce da aka zo aka kiwaye gidansa kwanaki, aka shiga aka kashe shi. An kashe Ali bin Abi Talib na huɗu khilafa, to shi ya zo yanzu na biyar. Kaga ai akwai bukatun ya ɗauki me, ya ɗauki matakai. Shi yasa ake ce da can yadda ake ginin masallaci haka ake ginin sa murabba. Masallaci haka za a ginin sa, ba wajen liman, ba a yin wajen liman. Lokacin sa ya fito da wajen liman saboda an kashe Ali bin Abi Talib yana sallah. Saboda haka matakan tsaro ne aka yi daidai wajen liman, daidai wajen halifa. Halifa kuma ya shigo ta ƙofa, ya fita ta ƙofa, kuma bayansa masu gadi. Ai bai kamata kana gana abu yana ta faruwa kuma kana ta zura ido ba. Kuma ɗaukan matakin tsaro abu ne mai kyau. Ɗaya daga cikin wannan shi sa ya zaman sa a can a matsayin sa na khalifa. Don wannan wani abu ne da wasu suke yi suka a kai. Ba wani nassi da ya ce dole a Madina khilafa za ta zauna. Kuma da ya tashi ya koma can din, da ya zauna a can din, sai al'amura da yawa na musulmi suka daidaita. Saboda in ka bi tarihi daga lokacin da aka kashe Usman bin Affan, ana cewa mabubbugan fitina kenan da ta fara wa musulmi ko har lokacin da Muawiya ya tabbata akan khilafansa, wani gari da wani gari musulmi suka je suka buɗe. Saboda me? Saboda fitina. Ba a koma yin jihadi ba sai da Muawiya ya zo. Sannan saboda yanzu cikin mutane sun dawo sun karɓi khilafansa, saboda haka daga lokacin sai aka fara abin nan jihadi, kuma hankali ya dawo jiki, aka koma jihadi, aka fara maganin ci gaban daular musulunci, zancen kuɗaɗen su, zancen alaƙoƙinsu da sauran ƙasashe, zancen sojoji, duk waɗannan abun sai lokacin Umar bin Khattab ya fara su. Usman bin Affan da ya zo a farko kafin fitintunun su yawa ya ci gaba da su, amma tun daga fitintunun da suka taso kuma cikin duk waɗannan abubuwan an manta da su. Aka tafi maganin mulki da waye halifa, aka zo aka kashe Usman, aka zo ana ta tashi abin nan zaune tashi dangane da wannan khilafa. Sai lokacin sa aka zo aka ci gaba da wannan abin nan. Saboda haka wannan ba wanda zai ce kuma da ya ake tunani da Muawiya ya zo na Madina. Eh? Wannan fitinan za ta kwanta? Inda Uthman bin Affan da Muawiya waye fi daraja yafi girma a musulunci? Uthman bin Affan shi to shi me aka yi masa a Madina? Kashe shi aka. Saboda haka ba duk wanda zai fito ya suka wai Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ya ɗauke headquarter ya koma da ita abin da nace, to wannan nassi ne ya ce maka headquarter musulunci dole ta zauna a Madina? Kuma da in tsakani da Allah za ka yi magana da maslahan zaman ya zauna a Madina da headquarter da ya koma inda ya zauna, wanne ne maslaha inda mutum zai faɗa? Don kaga yanzu akwai waɗanda da yawa sun fito suna ta kewaye kewaye ne, ba waɗanda ma muka san su su daman addinin su zagin sahabbai ba ne, su kaga an san su, su ibadan su daman zagin sahabbai, in sun sallah ma zikirin sallan su zagin sahabbai ne, zagin Abubakar da Umar da Nana Aisha da Nana Hafsa ne ko? To ba akwai waɗansu da suke shanshana wannan abin, ko dai suna jin tsoro saboda sun sani cewa garuruwanmu nan mu da sahabbai ba a magana, ba wanda zai taba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a gan shi da wata kima ko daraja. Su kuma suna son su taba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suna wani kewaye kewaye. Wasu ce wai gwamnatin sa an yi zalunci. Yanzu da Allah wanda yake rayuwa a ƙarƙashin wannan gwamnatin, ai yana da wani ido ya kallo ta gwamnati ce an yi zalunci.
Ba da lada.
Gwamnatin da igiyar kan hanya ga ɗaya yaro ba ɗaya babba ba, ‘yan yara ƙanana ba ba su ba, babba ko dama kai ka san abin da kake ji. To wanda yake nan yake cikin wake rayuwa ƙarƙashin wannan gwamnatin shine yake da bakin wai ka fito kana faɗan wai zalunci da aka a gwamnatin Muawiya. Ga abu kana kallo kirikiri. Ai shi ya kamata ka fito ka ja hankalin masu yi, kai musu wa'azi da nusar da su cewa wannan abin da ake yi ba daidai ba ne. Wannan in ka gama da wannan tsaf suka dawo suka koma kan hanya, sai ka koma gwamnatin baya. Ka take ta tafiya a hankali, in ka gama rayuwarka ta kai har ka kai lokacin Muawiya bin Abi Sufyan, sai ka faɗi shi ma abin da aka yi. Ba wanda yake cewa ko Muawiya bin Abi Sufyan a matsayin sa na ɗan adam bai yi wani abu wanda yake ba daidai ba. Mu aqidar mu kenan, Ahlus sunnati wal jamaa. Ja ba mu ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ma'asumai ba ne, amma in dai zaman sa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko na rana ɗaya ne, Muawiya bin Abi Sufyan, wannan ya ishe shi darajar da kai duk abin da zaka ba zaka kai matsayin sa ba. Ko kwana ɗaya ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi yana mai imani da shi. Ballantana mutumin da ya zama sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me za ka ɗauko shi kuma ka zo ka gwada shi da wani abu wanda ya yi a ce a yayi kaza yayi kaza, to yayi. Me yasa ba za ka faɗi abin da waɗancan da ya yi ba fa? To Muawiya bin Abi Sufyan shi sa ya koma can ya zauna. To sai ce muna Abu Sa'id al-Khudri ya ce muna nan muna fitar da ita abin har lokacin da Muawiya ya zo aikin hajji. Wa yawma idhin khalifa, shine khalifa a lokacin, fa khataba an-nasa, yayi wa mutane khutba ala minbari rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naji wata falala akan minbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara zakka, yayi ta magana, yayi magana akan kaza, yayi magana, ya zo kan zakka, yayi magana akan zakka, yayi magana akan zakka ta kayan abinci da kuɗi, ya zo kan har zakatul fitri. Fa qala, sai yake cewa inni ara muddaini min samra'i sham ya'dilu sa'an min tamrin. Yace ni ina gani idan mutum ya ba da mudu biyu, rabin sa'i na alkama sham, to ta yi daidai da sa'i ɗaya na dabino. Saboda ka in dabino za ka bayar, ka bayar da sa'i, amma in alkama irin ta sham za ka bayar, ka bayar da rabin kwano, rabin sa'i, mudu biyu. Wannan ijtihadi ne na Muawiya, ba nassi ba ne, duk bai faɗi inda nassi zai ce ga saboda Annabi sallallahu alaihi ya ce kaza. Wasu suna ganin cewa ya kalli bambanci ne ma na kwanan su na awo. Wasu ka ce a'a, ya kalli daraja ne, musamman a lokacin nan a duniya ba alkaman da take tashi ake bukatun ta take da kima irin alkamar sha. Shi sa shi ya kalli wannan ya faɗi wannan magana. Yace in dabino ne to sai a ba da da guda, amma in alkamar sham ce a ba da rabi. Fa kana awwala ma zakara an-nasu min al-muddain hina idin, ce daga nan ne fa aka fara wannan maganin cewa a ba da rabi a wannan lokaci din. Hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim an Abdullah ibn Maslama bin Qanab an Dawud bin Qais. وروى ابن عجلان عن عياض قال ثم أنكر ذلك أبو سعيد. أبو سعيد الخدري yana nan sai inkare shi, a dai tun daga yanda muke fitarwa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ba za mu canja. Wa qala la ukhriju fiha illa alladhi kuntu ukhriju fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ba zan fitar da wani abu sabanin abin da na saba ina fitar da shi lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhtalafa ahlul ilm fi wujubi sadaqati fitr al mar'a ala zawja. Mana ya ce shi sa ya zama sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sun karɓi maganar Muawiya, fatawan Muawiya ijtihadi ne. Wasu sun karɓi, wasu kuma suka ci gaba da zama akan yadda suke lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya faɗa. واختلف أهل العلم في وجوب صدقة الفطر المرأة على زوجها. Malamai sun karu junan su ilimi akan waye zai fitar wa matarsa zakar da kai. In an zo za a lissafa 'ya'yan gida ne ko za a lissafa har mamansu. Fa dhahaba Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq ila wujubiha alayhi. Duk wanda kaga Malikiya dai suna ciki, Saboda haka matanka kai zaka fitar mata da zakatul fitri ko tana da kuɗi. Eh? Ko ita ce hajiyar, wannan ai haƙƙinta ne akan ka, shine ai za a kalli cewa haƙƙinta ne ko ba haƙƙinta ba ne ba. Inda haƙƙinta ne ba ruwanka da kuɗin da take da shi ko abin da take. In ta kyautata ta ce to ɗauki wancan buhun ka haɗa cikin abin da zaka fitar da zakatul fitri, to wannan ta kyauta ko? Kuma kullum abin da ake ta gaya mata din su ringa yi kenan. Wacce Allah ya hore mata abin da za ta taimaka, kar ta kallon cewa ai ni haƙƙina ne mun kaza, haƙƙina ne mun kaza, ya ringa taimaka masa ma. Menene amfanin baiwa in Allah ya baka in wanda yake kusa da kai bai ji daɗi ba? Kuma waye yake kusa da ke sama da shi? Waye zai ji daɗi a zuciyarsa ke ma ki samu albarkar kasuwancin da kike da samun da kike yi sama da shi mijinki? So da kai ta bayar wannan ba, amma dai haƙƙinta ne ya zama mutum ya miji ya fitar mata. Lima ruya an Jafar bin Muhammad an abi mursalan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam farada zakat al-fitr ala al-hurr wal-'abd wal-dhakar wal-untha mimman yumawwiluna. Ce daga waɗanda kake ɗaukan nauyin su, wanda nauyin su yake wuyanka. Kaga nauyin mata a wuyanka yake ko? An za a ɗaura aure ba ana cewa ba cinta da shanta da tufasantarwarta da mutuncinta da abin ɗinta da katin waya. Baya ci, eh? Eh, baya cikin nafaka? An kace katin waya na kira da data mana. Ba yana cikin bukatun yau da kullum ba? In dai ba so kake yi ta hana cikinta ta je ta siya ta sa a wayanta ta kira ta yi abin nan ba, ya kamata ka sa mata a cikin katin waya. In za ka ɗaura auren ma ka gaya ango cewa abin da ya hau wuyansa yanzu. Wa dhahaba jama'atun ila annaha la tajibu alaihi. To su Ahnaf suka ce a me ita ta azuminta ko ita take sallarta, duk ibadan da Allah ya wajabta a kanta ya wajabta mata, ya wajabta a mijinta. Saboda haka dan me za a ce wata ibada da Allah ya wajabta mata ko mijinta ne zai mata? Su kaga su Ahnaf, to anan sun tsananta kuma. Ila annaha la tajibu alayhi wa huwa madhhabu Thawri wa ashab ar-ra'i. So ai a wajen aure kuma da nauyin mace ai ba za a tafi akan maganin su ana. Dan su wasu daga cikin su suna ganin mace ko ba ta da lafiya gidansu ne, iyayenta ne za su yi mata magani. Don kai lafiyayya ka auro, idan ta zo ba ta da lafiya ka je ka gaya iyayenta cewa to tana fa fama da malaria, a je a kai ta yi mata allura ko a turo mata da magani. Haka suka ce in ta mutu ma za ka je ka gaya iyayenta ne su zo da linkafani, su je su nemo mai haka su abin nan, saboda wannan abin nan ɗin su. Eh, amma kaga su kuma suka ce a lokacin kai kuma ko ganin ta ba za ka yi ba, ko taɓa ta ba za ka yi ba. Eh, suka ce duk abin da ya baka damar aure ne, yanzu kuma ba auren. Saboda haka shi sa suka ce ma to ya za a yi mata wanka a kai ce a wannan ai duk nauyin iyayenta ne. Iyayenta da suka aurar da ita yanzu tunda auren ya gutsire su ne yanzu za su ɗauki nauyinta. To kaga wannan ai ya ci karo da wa'ashiruhunna bil ma'rufi. Eh. والسنة أن تخرج صدقة الفطر يوم العيد قبل الخروج إلى المصلى. Abin da yake sunna a fitar da ita kafin a je masallaci. Walau ajjalaha ba'da dukhul shahr Ramadan qabla yawm al-fitr yajuz. Idan ma mutum ya bada ita cikin Ramadan kafin ranar Idi din ya halatta. Wa kana Ibn Umar yab'athu bi zakati al-fitr. Ibn Umar da shi ya rawaito hadisin zakatul fitr din, ya kasance yana aikawa da zakkarsa ta fidda kai ila alladhi tujma indahu qabla al-fitr bi yawmayn aw thalatha. Yana aikawa da tasa zuwa inda ake tattara ta kwana biyu kafin sallah ko kwana uku. Wa rakhasa Ibn Sirin wa an-Nakhai fi ikhrajiha ba'da yawm al-fitr. In mutum ya sami wani dalili bai iya fitar da ita ba har bayan zakatul fitr, har bayan ranar Idi, Ibn Sirin da Imam Ibrahim an-Nakhai suka ce zai iya fitar da ita. Wa qala Ahmad arju an la yakuna bi ba'san ba'sun, ce Imam Ahmad yace yana ganin zai iya fitarwa kuma yana fatan ba komai in yayi haka. Wa zahaba, mutum da yayi ƙoƙari ya fitar da ita kafin sallah ko ranar sallah, kafin tafiya yi. In ka fitar da ita kafin sallah, musamman ranar jajibere, tana da kyau sosai. Ranar sallah din Musamman a yanzu, a da in an tashi da safe ranar sallah, kamar yadda muka sani a baya, kowa mashgul ne da fitar da zakatul fitri, amma yanzu ba haka ba ne. To kana iya shagalta da wani abu, watakil mai ɗinki bai kawo maka ba, watakil yara ba kawo musu, kai in naka ne ma da sauƙi, yara ba su, ka tafi wajen mai ɗinki, ka tafi wajen kaza, ce fa ne ba a gama ba, ba a yi kaza ba, ana cikin girki, abin girki ya ƙare. Wani abin zai iya zuwa ya shagaltar da kai, sai ga har ka shagalta, kuma ba abu ne da ake yin sa kullum kullum ba, bari ka saba da shi, abu ne da yake zuwa shekara shekara, sai wani ya sha'afa ya tafi masallaci bai fitar ba. Amma in ka fitar da ita ranar jajibere, ka huta kenan, na ɗaya. Na biyu kuma, waɗanda zaka bawa ɗin, kaga su ma sun samu damar da za su sarrafa, su ma in aka je aka dawo idi suna da tuwon sallah. Wa dhaba qaumun ila annahu law akharaha an yawm al-fitr bighayri udhrin athima. In mutum ya jinkirta ta bayan har sai da yawm al-fitr ya wuce, to yayi laifi. Kaman akhara ikhraj zakatul mali an miqatiha, kamar wanda yayi laifin fitar da zakka ta dukiyarsa lokacin ya wuce. Wa qala ba'dhum la yajuzu ta'khiruha ila ma ba'da salati al-eid. Wasu kace abi halatta ba haka ne, sai ana magana ne to in yayi mutun yayi haka din kuma ya zai shi na kace zai ba da ita domin ta wajaba a kansa, zai zama bashi ne wato ainihin a kansa. Wasa'u, abin da ake nufi da sa'in nan da ake ta magana cewa sa'i ɗaya muke fitarwa, sa'i ko nisfu sa', khamsatu artalin, shine ritil guda 5 da thuluthi. Yanzu duk wannan wani ma'auni ne da ake amfani da shi a da, kuma malaman fiqh suka ɗauke shi. A yanzu ana amfani da gram, shi kuma ritil guda ɗaya gram 408 ne da ɗigo takwas, shine abin nan guda ɗaya. Wa huwa sa'un nabi sallallahu alaihi wasallam al-mashhur inda ahli al-Hijaz, shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wanda aka fi sani mutanen Hijaz suna amfani da shi. Wa alaihi ada'u sadaqatil fitr bi, da shi ake ba da zakar da kai. Wa alaihi aktharul ulama. Wa inda ahli al-Iraq as-sa'u thamaniyat artal. Amma a wajen as-sa'u al-Iraqi shi rabin sa'ul Hijazi ne, shi wancan uku ne, biyar ne da wani abu, wannan kuma takwas ne. Wa sa'ul Hajjaj shine sa'in da Hajjaj ya fito da shi, mana tun kafin Hajjaj akwai wannan sa'in, sa'ul Iraqi. Amma lokacin Hajjaj da ya zo yayi price control, da yaga kullum farashin safa daban, farashin rana daban, ya ce ba zai yi wa haka ba, bai yi wa yana kallo ana cutar da talakawa. Sai samar da kwanan da shi za a ringa auna. Sannan kuma ya ce ga farashin abu, ya zauna da yan kasuwa cewa menene farashin da a yanzu lokaci kaza ne, farashi kaza ne, ana iya samun canji. Shi an samu canji ku zo ku gaya ni, zan gaya mutane an samu canji. Daga in an sami canji sai zo ce to an sami canji, abin nan fa an dan samu ƙarin kuɗi an yi, ce to za a sanar cewa mutane yanzu shinkafa ta koma 1,150 maimakon 1,000 da ake siyarwa saboda yanayin abin nan. Shikenan, ba wanda zai zo yi wa ɗan kasuwa ƙorafi, ba daga wajen ɗan kasuwan ma ya ji sabon ƙarin farashi. Amma in ya zama man fetur kullum shine wani ɗan majalisa ya ce mai isa ba an tambaye cewa ko mai hukuncin albashin da suke ci ba, suna ganin azabar da mutane suke sha amma sun ja bakin su sun yi shiru, ce ai su aikin su yin doka ne. To me yasa ba za ku yi doka akan a daina wannan ƙare-ƙaren ba? Ai sai ku yi doka ku ce ga halin da mutane suke ciki, ga kuma abin da kullum ake, a yi doka cewa kada mai ɗin nan ya haura ₦500 domin shine daidai arzikin mutane, don mu muka fi sanin arzikin mutane, don mu suke wa aiki muke biyan su, mun san abin da muke biyan su, an san abin da ake ba. Doka haka ya ce mafi ƙarancin albashi, sai da suka yi sai da suka yi doka, saboda haka sun san meye ma'aikaci ke samu. Me yasa za a biya ma'aikaci kaza a yi doka, kuma a bari sauran abubuwa kullum su ta tafiya a ƙin doka? Ba doka kafin a yi dokan albashi kamata ya fara yin dokan tsayar da farashi. Me na amfanin baɗi ba rai in ka zo ka ce ka ba mutum 70,000, yanzu kuma abin da yake siya na 70,000 ɗin ya koma 150,000. So baka yi waccan dokar da ka tsayar da farashi ba, kai sai ka zo kai masa doka ka ce wai ka yi ka tsayar masa da albashi. Me amfani wannan dokar?
Ai ga dokar da ya kamata a fara yi, a tsayar da farashin duk abin da yake ya tabbata cewa mutane suna ginshikin rayuwar mutane ne, kamar shi man fetur ginshikin rayuwar mutane. So ya kamata a yi dokar da za a ce yadda mutane da ɗan kasuwan da zai je kasuwa, da ma'aikaci da zai je aiki, da manomi da zai zuba man nan a cikin injin ban ruwa ya ban ruwansa, duk ƙarfin tattalin arzikinsu kaza ne. In an sa mai naira kaza shine za su iya tafiyar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. To a yi doka ce kada duk gidan man da ya sayar sama da haka a kulle gidan man. So shine wannan dokan ba ita ya kamata su yi ba. Wata doka da a ce wanda ya wulaƙanta tutar Najeriya a yi doka a binan. Wa sa'ul Hajjaj shine sa'in da Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi yayi, alladhi sa'ara bihi ala ahli al-aswaq, wanda yayi farashi wa masu ƴan kasuwa, ya ce da shi za su dinga awo kuma ga farashi. Wal awwal aula lima ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al mikyal mikyal ahli al Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana maganan ma'auni to ana maganan ma'aunin mutanen Madina. Zai shi sa aka ce bi sa'in nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma na mutanen Madina ne. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, wa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.